نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 12 a karatunmu na Arba'un Nawawi na Imam Nawawi rahmatullahi alai. Yau 21 ga watan uku, watan Rabiul Awwal, shekarar hijira 1444, yau 17 ga watan 10, watan Oktoba, shekara 2022. Yau da ikon Allah za mu tashi a sabon hadisi, hadisi na bakwai. A bisa al'adarmu zan karanta, sannan karanta na fassara, sannan mai magana akan rawi na hadisi, sannan mai magana akan wato abin da za mu ɗauka daga cikin hadisin insha Allah. قال الإمام النووي: عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. عن أبي رقية، daga baban Ruqayya shine Tamim dan Aus Addari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, addinu an-nasiha, addini dan nasiha ne, ko addini ba komai ba ne sai dai nasiha. Qulna, sai muka ce, wato sahabbai kenan, liman, gawa? Qala sallallahu ya ce, lillah, nasiha ce ga Allah, wali kitabihi, da littafin Allah alqur'ani, wali rasulihi, da manzansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wali a'immatil muslimin, da shugabannin musulmi, wa ammatihim, da kuma shauran jama'a. Anan malam ya ce rawahu Muslim. Haka malam ya ce a wannan littafi rawahu Muslim, Muslim ne ya wato wannan hadisi. To amma an samu ruwayarsa har ila yau ta hanyar Imam al-Bukhari a wata ruwaya, kamar ne zo a cikin Kitabul Iman, babu din nasiha, hadisi mai lamba 55. Sannan Imam Tirmidhi ya rawaito shi hadisi mai lamba 3016. Sannan Imam Ibn Majah, haka ma Imam Nasa'i ya rawaito shi hadisi mai lamba 4210. Sannan ya zo a guraye da dama. To wannan shine abin da za mu karanta a yau insha Allah, sannan mu koma mu yi bayani a cikinsa. Kafin mu fara bayani game da ma'anar wannan hadisi, sharhi gare shi, yana da kyau mu magana a taƙaice game da wane ne rawin wannan hadisi. Wanda ya rawaito wannan hadisi shine Abu Ruqayya Tamim ibn Aus. Wannan bawan Allah sahabi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda sunansa Tamim ibn Aus ibn Kharija ibn Sawad. A wata yarwa suka ce ibn Sud ibn Khuzaima, wani suka ce ibn Duzaima a wata ruwaya, ibn Dhira ibn Adi ibn Dar. To wannan shine nasabarsa. Sannan nasabarsa ta tafi har zuwa wato Amr ibn Juzam al-Lakhmi, wato shi nasabarsa Lakhmiya ce. Sannan nasabarsa ta ci gaba har ta kai wajen Adi, sunsa Adi ibn Saba, da ɓangaren Saba'iyya. A wutar wari kuma Kahlan ibn Saba. Da shi wannan bawan Allah nasabarsa Saba'iyya ne. Mai Saba'iyya su ne daular ta zauna a ƙasar Yaman, ta yi katafaren mulki wanda Allah ya bata alkhairai na duniya, na lahira kuma sai dai in sun koma ci. Akwai sura mai zaman kanta, Suratu Saba. To gari ne wanda yake Larabawa sun rayu a ƙasar Yaman, wani suka yi hijira da garin ya ɗaiɗaice, Allah ya dammara garin, sai suka hijira suka koma ƙasar Palestine, ƙasar Palestine kenan. To sannan wannan ƙabila ta Saba, daga cikinta akwai Qahtaniya. Qahtan kuma jikoki ne na Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim alaihi assalam. Haka su wannan Larabawa ne, amma a ina suke zaune? A ƙasar Palestine. Palestine da kaji ana maganta a yanzu, wanda asali ƙasa ce wata samu cakuɗaɗɗeniya da baƙi jajaye, masu jajayen kunne da Turawa kenan, da kuma Laraba a wajen. To ƙabilar wannan bawan Allah Tamim ibn Aus an kira da suna Abu Ruqayya, wato sunan yarsa Ruqayya, wanda za mu yi magana akan ta insha Allah in mun zo sharhin bayani. Wannan bawan Allah an samu saɓani game da shiga musuluncinsa. Wani suka ce ya shiga musulunci a shekara ta 9 da wajen ma'aikin sallam ya karɓi musulunci, sannan ya zauna a garin Madina. Amma wasu ruwayoyi sai suke ba da bayanin cewa wannan bawan Allah ya haddace Ƙur'ani, shine farkon wanda ya haddace, ya sauke Ƙur'ani a kwana 7 a garin Makka. To daga shekara ta 9 sai shekara ta nawa? Sai ta 10. Ta 10 tana zuwa aka shiga ta 11. A farkon ta 11 Rabiul Awwal an sallam Allah da kiransa. Zai yi mutum ya haddace Qur'ani a cikin shekara 1 da rabi ko ba zai yi ba? Zai yi, amma a wancan lokaci kamar abin da mamaki, kuma ba al'adar sahabbai bace mutum ya zauna a shekara 1 ya haddace Qur'ani. Akwai wanda suka samu suratul Baqara shekara 8 suna kan suratul Baqara, sun kasance ba sa karanta abu sai sun fahimce shi, sun yi aiki da shi, suke karawa. To haka za a ɗauki lokaci kenan. To yasa suka ce ya zo garin Makka ya kasance ɗan kasuwa, yana rihlatar shita'i was saif, yana zuwa ƙasar Yaman ya so kayayyaki, ya zo garin Makka da Madina, garin Hijaz, ya so fatu ya kawo turaruka, turare kenan, ya siyar ya kawo. Sannan ya je ƙasarsu garin Sham ya zauna a can. Sannan yana hawa ruwa yana zuwa ƙasar Habasha, ɗan kasuwa ne. Wani suka ce ya nemi auren Asma binta Abubakar, wato yayar na Aisha kenan, kafin musulunci, amma auren bai yiwu ba. Bi ma'ana ya san ma'aiki sallam, ya san garin Makka. To yasa ba an mamaki bane a ce ya musulunta tun kafin lokaci, saboda ya zo ya rubuta, ya nemi zama ya sallam ya bashi ƙasa a ƙasar Palestine, kuma an bashi. Saboda shi ɗan garin Bait Laham ne, daga an ce Bait Laham. Bait Laham ƙasa ce a yanzu wanda Palestine suka ƙwace ta. To amma Laraba ne a ciki, Yahuda ma sun zauna a ciki, suna ciki har yanzu. To shi ɗan nan ne. A sallam ya rubuta masa takarda cewa wannan gurin nasa ne, in dai Allah ya ba musulunci wannan ƙasar ta zama tasu. Shi wannan Abu Ruqayya Tamim bin Aus ya kasance wato Banasare ne. Idan ce Banasare, wato mai bin addinin 'yan mishi, saboda ƙabilarsa tanassarat, Larabawa ne masu bauta gumaka suka koma yaren wato addinin Kiristanci, sannan suka ɗauki ra'ayi na ƙabilanci ko kuma na Kiristanci wanda yake Yaƙubi. Yaƙubi aƙida ce ta Nasara, kuma a bisa tsarin Larabawa wanda suke masu bin addinin Kiristanci. Sai zama rahib, babban malami ne a addinin Kiristanci, kuma yana da ilimin tarihi da ilimin sanin annabawa da addinai gabaki ɗaya. Da ya zo gama ya sallam yana magana akan la ilaha illallah, wahdaniya, oneness of Allah, unity ba trinity ba, sai ya ɗauki wannan addini ya ga cewa ya fi dacewa da addinin annabawa. Duk annabawa suna bauta Allah ɗaya ne, tun daga Annabi Adam alaihi salam zuwa Annabi Isa alaihi salam suna bauta wa Allah ɗaya ne. To amma kuma bai kamata a ce Annabi Isa na bauta wa Allah ɗaya ba, sannan kuma a ce mutanen suna bauta wa Allah uku. To haka abin an yi karo kenan. To haka fitriyan, naturally, a bisa ɗabi'a, sai ga wannan addini ya fi dace masa, kuma ya karɓa addinin musulunci, ya karɓa ya shiga ciki. Wannan bawan Allah Tamim Addari, akwai wata kisa wata shahara ta wajensa wanda zan kawo ta a taƙaice, ita ce kisar Jassasa. Hadisin Jassasa Imamu Muslim ya rawaito shi, Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, Ibn Majah ya rawaito shi. Hadisi ne bai da matsala. Ya zo a wannan shekara ta 9 kenan, yake ma sallam labari cewa sun hau ruwa ko jirgin ruwa, Sai iska ta canza ta kaɗa su wata ɗaya ban san inda suke tafiya ba. Bayan wata ɗayan nan sai iska ta baje, sai su gansu a wani tsibiri dab da faɗuwar rana. Suka sauka, sai suka ga wata dabba mai gashi gaba da baya, ba a gane fuskarta, ba a gane bayanta. Suka ce, wace ce ke? Ta ce, anal jassasa. Wani suka ce aljassasa spy kenan. Mai spy, mai samo labarai, ɗan rahoto. Ita ba mutum ba, ita ba dabba ba, ita ba aljan ba. Tunda ka san ba kowa taɓa ganin aljani ba, ko akwai ne taɓa ganin aljani a nan? To wanda ya gani ma baya faɗa. To duk gabanta gashi, gabanta gashi, bayan ta gashi, amma tana magana an ban mamaki ko tana larabci. Sai suka ce, to a ina ne nan? Ta ce, in kuna son amsa ku hau kan dir. A dir shine kaman castle, gini ne da ake sa akan dutse. Mafi yawa wajen bauta ne, malaman Yahudawa da Kirista a da a nan suke zama don su kaɗaice kansu gabarin jama'a. Sau da in kana shiga cikin jama'a sai ka ɓata. To ana ɓata ko ba a ɓata? Sai ga ba kiɗe-kiɗe, ba waƙe-waƙe, ba sabon Allah, shi kaɗai yana ta zuhudu, yana ta bauta wa Allah. To malaman Yahudawa da Kirista da sun yi wannan. To yanzu ne duniya ta canza, an shiga cikin jama'a, an cakuɗe gaba kiɗa. Suka shiga ciki sai suka ga wata halitta ba su taɓa ganin irinta ba. A ruwa sai ta ce, ku je akwai mutum a wancan dai ɗin zai ba ku amsa. Sai muka ji daɗi tun ta ce mutum, to wannan aljanna ce kenan. Sai muka gaggawa, suna za su ga wata halitta ba su taɓa ganin irinta ba. Ƙaton namiji, an ɗaura masa ankwa a daidai wuyansa da hannunsa, hannunsa na wuya an ɗaure. Sannan cikinsa nan an ɗaura masa ankwa, da gwiwarsa zuwa ƙasansa duk ankwa, ba yadda za a yi fita. Kuma ankwa mai girma, sarƙa mai girma. Sai suka ce, wane ne kai? Ya ce, ku daga ina kuke? Ya ce, mu Larabawa ne. Sai fara tambayar su, shin ya Buhairar Tabariya take? Buhairar Tabariya wani dam ne wanda ke tsakanin Urdun da ɓangaren Palestine a yanzu. Urdun shine Jordan. Dam ne ƙato. Suka ce, ya ce da ruwa? Suka ce eh, da ruwa. Ya ce to ya kusa ya kafe. Ya ce ina gonan Nisan? Ya ce tana nan, gonan nan da bishiyoyi da binai, ta samu alkhairai. Ya ce ta kusa ta ƙeƙashe ko ta mutu. Daga ciki har suka tambaye shi, wane ne kai? Ya ce anal masih. Ya ce shi ne masih. A ciki sai bayanin idansa ɗaya, mai goshi, mai sanko, mai ƙatuwar fuska, da ƙaton jiki, da ƙaton ƙirji, haka yake. Ya ce ya mutumin na annaban nan ya fito? Ya ce ya fito. Jama'a sun imani da shi ko sun yaƙe shi? Aka ce sun yaƙe shi. Ya ci nasara? Suka ce ya ci nasara. Ya ce to shi fa alkhairi gare su, su imani da shi. A sallam ya ji daɗi da ya gaya masa. A hadisin Fatima bint Qais ta ce ina zaune a gida, an ce as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. Sai ta fito, ta ce ina cikin sahu, daga sahun da nake sai sahun maza. Ba tana ji abin da sallam yake faɗa kenan. An sallam ya nafila, ya hau kan mimbari, ya ce ya kira su ne ba don wani abu na ba da tsoro ba ko kuma wani abin da zai kwaɗaitar da su. Sai dai a hadisin da yake gaya musu labari game da addujal ko masih addujal, addajjal, yanzu wato Tamim bin Aus ya zo ya ba shi labari, labarinsa ya yi kama da irin nasa. A sallam ya ba da labarin wannan kisa. Akwai wasu malamai da suka yi ƙoƙari su ce kisa bata inganta ba. Na farko akwai malam a Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah, rahmatullahi alaihi, babban malami, mujaddida asrihi. Shi ya inkarin kisar, shi a ganin sa cewa wannan kisar ta yi karo da hadisi. Wani hadisi ne sallam yake cewa ba wani ɗaya daga cikin ku wanda shekara 100 ta kewo masa yana raye face sai ya mutu. Yace to ya za a ce dujal yana nan da ransa, ba san tun lokacin da aka daure shi ba, sannan kuma za a zo a mutu a bashi, sannan ya fito ƙarshen zamani? Kaga shi ya wuce shekara nawa kenan? 100. Yace to wannan hadisin ya cika da wannan hadisin. Hadisin wannan rawahu a Shekhan, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ko bai kamata hadisi Guda ɗaya ba wanda Muslim ya rawaito shi ya karo da hadisin da yake cikin Sahih Bukhari da Muslim. Sannan yake cewa siffar da aka wasafta shi Dujal a wata ruwaya ta ci karo da siffar da aka bayar. To amma da aka tambayi Imam Al-Albani game da wannan, sai ba da amsa game da wannan. Yace na farko, kissar da Tamim Dari ya bayar, hadisin Fatima bin Qais, hadisi ne rawahu Muslim, kuma isnadin sa bashi da matsala. Hadisi ne daga Imam Zuhri aka rawaito shi, bashi da matsala. Sannan magana akan cewa ba dan adam da zai rayu shekara 100 face in ƙarni ya kewo masa face sai ya mutu, yace wannan am ne, hukunci ne na gabaki ɗaya. To ita kuma shari'a da lokacin ta bada hukunci na gabaki ɗaya, sai ta tsame wani abu, sai ta tsame wani abu. Kamar an bada umarni a yi sallah, amma sai aka tsame mai mata masu al'ada. Mace tana al'ada ba ta yi azumi ba, ba ta yi sallah ba. To idan hukunci zo na gabaki ɗaya, sai tsame wani hukunci. To shi wani hukuncin da duk wanda ya kai shekara 100, akwai wanda ke haura 100, akwai 150, ko a wannan zamanin ma an samu. To amma ɗaya ku ne da Allah yake keɓance su, yake ba su wannan daraja. To haka Dujal zai zo lokacin da yake cewa a wannan ruwayar, yace zan kewaya a duniya ko ina banda gari guda biyu, banda Makka wa Taiba. An sallam da sanda a hannunsa sai ya buga ƙasa, ce hadihi Taiba, hadihi Taiba, hadihi Taiba, wannan ita ce Madina, wannan ita ce Madina. Na sallam ke cewa wanda ya samu dama ya mutu a Madina, ya mutu a Madina. Fa Dujal bai shiga ba. Dujal ba inda bai shiga ba a duniya banda garuwa guda, Makka da Madina. Yake cewa zai kewaye duniya a cikin kwana 40. Zai zo Kano ta mu muna Makka insha Allah, insha Allah, ko Madina. Zai zo, fitinarsa za ta addabi rayiye da matace, za ta addabi mai rai da mai lafiya da mara lafiya, da mai rai da wanda ba shi. Masifa ce wanda ba a taɓa samun masifa irin ta ba a sake samu ba. Ba kowane annabi yana gargaɗi ga al'ummarsa sai hankali da Dujal. Ba magana imani, ba magana, sai dai kawai Allah ya tsaita da kai kawai. Ba magana hadda karatu ko ba magana iliminka ba, sai dai kawai Allah ya kare. Yace zai zo Madina, yace a kowane nafak ko a kowane wato hanya tata ta shiga ta je tariqun baina jabalain, akwai mala'ika ya zare takobi ya hana shi shiga. To Dujal zai zo a ƙarshen zamani, kuma alamun zuwansa ya fara nunawa. Lokacin da aka yi corona, wasu mutane sun fara cewa kamar alama ce ta zuwansa. Kuma rikicin da ake yi a ƙasar Syria, rikici ne wanda ke so ya nuna cewa za a fara yaƙi, an kusa a fara tsakanin musulmi da kafirai, amma jidan sai kansa kenan. To wannan shi ma yaƙi ne wanda zai ba da dama Dujal ya zo. To ala kulli hal, Tamim bin Aus Addari shi rawaito wannan hadisi, kuma ya shahara da shi kamar da shahara da wannan hadisi. Ya rawaito hadisi guda 29, wanda a ciki akwai wanda wato Imam Bukhari ya rawaito da Muslim da Abi Dawud, Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Baihaqi sun rawaito hadisansa. Sannan sahabbai sun rawaito hadisai a wajensa kamar Abu Huraira da makamantansu, da Abdullah bin Abbas da Sayyidina Umar. To yana da wasu abubuwa da Allah tabaraka ta'ala ya bashi falala, mizat ko mumayyizat ko siffofi na alkhairi, wanda shine farin su. Na farko, wannan bawan Allah Tamim bin Aus, daga cikin falalarsa shine farko wanda ya kawo fitila masallaci, siraj. Ake amfani da wato mai na bishiyar dabino ake kunna wuta. Da masallaci an sallam in dare yayi duhu dundum, duhu dundum. To shine fara kawo fitila masallaci. Shine farko wanda ya yi mimbarin maki sallam, yace na ga naman jikinka yayi nauyi, sai masa mimbari. Sannan bawan Allah nan shine kadai wanda an sallam ya rawaito ruwaya daga wajensa, kuma an sallam ya faɗa cikin jama'a tana cewa yanzu Tamim ya ban labari, kuma ya ga wa sahabbansa labarin da Tamim ya bashi. Kaka mun ya rawaito ruwaya kenan. San Tamim suka ce shine farko wanda ya sauke Qur'ani a sati ɗaya. Da sahabbai ba sai a sati ɗaya. To amma kuma an samu ya sauke a raka'a ɗaya. Ya kasance mutum ne mai zuhudu, mai gudun duniya. Yana da capital, yana da jari ya kasuwanci, amma kuma yana gudun duniya. To abin da ake so kenan, duniya ba ta ruɗe shi ba, lahirarsa ita ce. Wani lokaci sai karanta aya ɗaya ya yi ƙiyamun laili ita har garin Allah ya waye. Bawan Allah, daga cikin abin da ya kawo Wanda yake na daban ne, wato ya kawo neman a baka ƙasa tun kan ka mallake ta. Da jama'a sallam ya ce yana so ya bashi ƙasa a ƙasar garinsu Palestine, a Bait Lahm. A sallam ya rubuta masa takarda, kuma takardar na Sayyidina Umar lokacin da aka ci ƙasar da yaƙi, ƙasar Palestine, Sayyidina Umar ya tabbatar masa da wannan ƙasar. Ake cewa har yanzu su ne suke tabbatar da wannan mulki a gurin. To yayin da abubuwa da yawa da ya kawo bawan Allah, sahabin ma'aikin sallam, Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 40 bayan hijira. To wannan shine a taƙaice game da kisar wato Abi Ruqayya Tamim bin Aus. Idan muka fara magana game da sharhi game da wannan hadisi, malam ya ce an Abi Ruqayya, baban Ruqayya. Al'adar Larabawa ce su kira mutum da sunan babban ɗansa. To yadda malamai suka tafi, kamar su Ibn Abdulbar, suna ganin cewa ba shi da ɗa sai Ruqayyan nan. Al'adar Balarabi ya fi sa sunan namiji akan mace, sau da mafi yawa namiji da shi ake abubuwa. Yadda muka faɗa wancan sati, namiji shine yake zuwa kasuwanci, shi yake zuwa fatauci, shi yake kare gida, shine yake yaƙi. To haka namiji, masha Allah, masha Allah. Sannan wani suna sa sunan ɗan da yake ba na farko ba, in na biyun ko na ukun yana da wata baiwa wacce sauran ba su da ita. Kamar Imam Ahmad bin Hanbal, babban ɗansa ba shine Abdullahi ba, babban ɗansa Salih. To amma da me ya shahara? Abu Abdullah, baban Abdullahi. Saboda Abdullahi shine yake da kazar-kazar wajen ilimin hadisi. To wannan Abu Ruqayya, wani suka ce ba shi da wata yaya sai ita, kamar da Abu Umar ibn Abdul Barr yake faɗa da wasu malamai da suka yi rubutu. To amma daga baya wani marubuci sunansa Abdurrahman At-Tamimi ya rubuta littafi At-Tamimiyuna wad-Dariyuna wa dawruhum fil ilmi sannan wal ma'rifa. Littafi ne mai kyau. A ciki sai gane cewa lallai bawan Allah Tamimi da 'ya'ya guda biyu maza. Akwai Ayyub, shi Ayyub din malamin hadisi ne kuma faqihi. Sannan yana da Kathir ibn Tamim ad-Dari. To haka a ce kawai ita ce yarsa Ruqayya, to wannan ba daidai ba ne. Yace an Abi Ruqayya shine Tamim ibn Aus ad-Dari da kabilar Dar. Daga cikin Dar nan kakansa ne na bakwai shine Addar, shine Adi ibn Dar. An kiyaye suna Dar nan bi ma'ana Abduddar. Me Abduddar? Bawan gari mai albarka. Sau su a Baitul Maqdis suke. Baitul Maqdis shine inda muka sani masallacin uku na musulmi. To su wayansu suke kula da masallacin, su ne Abduddar. To wannan shine nasaba ta su Addari. Allah ya ƙara yadda a gare shi, Allah ya yadda a gare mu. Annan nabiy sallallahu alaihi wasallam ya ce, qal, ya ce addinu nasiha. Sallam ce addinu, addini an-nasiha, addini dan nasiha ne. Lafazin addini ya hada da mai musulunci, ya hada da imani, ya hada da ihsani. Addini shine kamar wato bishiya, sannan a ƙarƙashi akwai musulunci, akwai imani, akwai ihsani. Menene hujja? Hadisi da muka na sallah muke tambayar Sayyidina Umar, a tadri mana sa'il, shin ka san mai matambayin nan da ya zo? Wanda mun karanta, wani mutum ya zo mai tsananin farin tufafi, mai tsananin bakin gashi, ya tambayi Annabi sallallahu game da musulunci da imani da ihsani da alamun tashin alkiyama. Ya ce ka san mai tambayan nan? Ya ce a bai sani ba. Ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Ya ce fa innahu Jibril atakum yu'allimukum dinakum. Ashahid, Jibril ya zo koya muku addinin. To haka addini ashe ya ƙunshi mai Islam, ya ƙunshi imani, ya ƙunshi ihsani. To sai aka ce mana wannan addinin gabaki ɗaya da ya ƙunshi musulunci da imani da ihsani an-nasiha. To sai malamai suka ce idan kaga suna mai ma'arifa, mai ma'arifa alif da lami ko kuma alam, shin mai ma'arifa in ya zo a wajen malam balaga suna ganin wannan yana nuni akan cewa lallai a fihi hasr. Mai hasr? Wato an tattare nasiha an tsinda mata cikin musulunci. Musulunci ba kuma ba ne face nasiha, addini ba kuma ba ne face mai nasihanceceniya. To haka idan mutum ya shiga musulunci baya nasiha, Baya musulunci na hakika. In dai kana so ka zama mai bin addinin Allah, inna dina inda Allahi al-islam, wannan addinin musulunci, to lallai aga kana nasihanceceniya. To me ake nufi da nasiha? Lafazin an-nasiha suka ce nasahtu adh-dhahaba idza akhlastuhu min, idan na tsabtace zinariya daga raza'il da kuma khaba'ith, abubuwa marasa kyau. Wato al-ikhlas, tsarkake abu, shine an-nasiha. Wato ita nasiha wani abu ne gundari ƙato mai kyau mai daraja wanda babu irinsa nan musamman ka bani shi ko na baka, tace nasiha. Wannan zuwa muka nasiha sai na nutsu, hankali na ya zo janka, me za ka bani? Lallai babban al'amari ne. To ita wannan nasiha din addinin nasiha. To da addini gida biyu ne, akwai dinun amali, addini na aiki, ko dinul amal da dinul akhira, addini na aiki da kuma addinin lahira. Addini na aiki shine za ka ga wanda muke aikata yau da gobe. Allah ya ce wa raditu lakum islam dina, wato na aiki kenan. Allah ya yarje mana musulunci zama shine addini wanda za mu yi aiki a yau, kai sallah, kai zakka, ka ba da abin da zaka iya na sadaka, ka je aikin haji. Wa raditu lakum al-islam dinan, addini na aiki. Addini kuma na lahira shine Allah ke cewa maliki yawmiddin. Wannan din din a can ba a nan ba ne, a can. To din guda biyu ne. To mu a cikin wanda za mu yi a nan shine na duniya na aiki. A wata ruwaya Annabi ya ce addinin nasiha sau ɗaya, ya sake maimaitawa addinin nasiha sau biyu, sake maimaitawa har sau uku addinin nasiha. Duk wannan mai amfanin haka? Jan hankali a kasa kunne. Kulna, sai sahabbai suka ce liman, gawa? Wato addinin nan nasiha ce, to gawa? Qala, sai ce lillah, nasiha ce ga Allah. To ta kaka bawa zai nasiha ga Allah? Abu na farko, ka tabbatar da wahdaniya ta Allah, ka tabbatar cewa lallai Allah shine ubangiji guda ɗaya wani cancanta abauta masa, ba shi da magami, ba shi da abin haɗi, ba shi da gini, ba shi da abin gwami, ba shi da abin da ya kama da shi, ba a haife shi ba, ba shi da ɗa, ba shi da mata, ba shi da iyaye, shi kaɗai ɗinsa tallin tal jallin jal. In ka san wannan, to sannan ka bauta masa a bisa tsari na tauhidi. Ka bauta masa a kaka tsari na tauhidi, cewa lallai ka bauta masa saboda Allah shine yake ya cancanta da rububiyya. Allah shine ubangiji ar-rabb. Me ar-rabb? Mahalici. Shi ya fara halitta tun babu ita, shine mai matarwa, shine mai rayarwa, shine mai ba da arziki, shine mai ba da talauci, shine ba da lafiya, shine mai sa cuta, shine mai sako da ruwan sama, shine ar-rabb. Kamar da za a ce rabbul bait, mai gida, rabbatul bait, uwar gida. Uwar gida mai take yi? Ta kula da gida, ta goge yana, ta share gida, kada gida ya lalace. Shi kuma mai gida mai yake yi? Shi ya fara gina gidan ma, ya samo filin, ya samu bululluka, ya haɗa gidansa, ya samo matar ya ajiye, aka hayyafa. To shi ubangiji tabaraka ta'ala shi ya halicce mutum babu. Ka taɓa ganin mutum ya zo duniya da riga, da babbar riga? Haka ke zuwa sillan, sai mutumin da ya zo da irin rigar nan yana yana kamar mahaifa ta biyo shi, a ce mai riga. Amma kaga ba riga irin ta duniya mace, ita ciki ce kuma ana yana zuwa aka cire masa haka rami abin ne ba a so a ban masa a jikin. Kuma aka yi zuwa sillan single, in ji wani sungul sungul ya zo. To Allah ka sa kar mu koma sungul, ya Allah, ya ka sa mu koma da aiki da alkhairi. Duk mutumin da ya zo sungul ya koma sungul, ai abu ya lalace, abu ya lalace. To saboda haka daga cikin abin da ake so, wato nasiha ga Allah. Abu na uku, kasancewa Allah nan shine kadai ya wajaba abota masa, shine kadai ya wajaba a nemi taimako a wajensa, shine kadai ya cancanta a miƙa buƙatu A roƙe shi. To in ka san wannan, ka ba da nasiha ga Allah. Sai ce mai wali kitabihi, sannan a ba da nasiha da littafinsa. Menene littafin Allah? Shine Alqur'ani. Menene Alqur'ani? Qur'ani magana Allah ce, wahayin Allah ce, wanda Allah ya sauko da shi ta hanyar mala'ika Jibril zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda karanta shi ibada ce, lafazinsa da ma'anarsa gagara badau. To lallai ana so kai imani da abin da zan faɗa. In kai imani da wannan, to lallai mutum ya ba da nasiha Qur'ani. Abu na farko, ka da cewa Qur'anin nan tun daga Fatiha, daga bango zuwa bango, littafin Allah daga wajen Allah yake. Kar ka yi shakka, kar ka ce banda sura ɗaya, banda aya kaza, banda Qur'ani ma an canja shi, wannan baka nasiha Qur'ani ba. Sannan ka bi umarninsa, in ya ba da umarni ka bi, abin da ya hana ka ka hannu. Sannan ka yi ƙoƙarin bibiyar darasin da yake gaya maka a cikin Alƙur'ani. Wato cikin haƙƙin Ƙur'ani ka iya karanta shi, ba ce sai ka haddace shi ga baki ɗaya ba. Wani ya fara dariya, an ce za a ce su haddace, in baka haddace ba ka yi nasiha Ƙur'ani ba. A'a, ba wanda ya faɗa haka. Almuhim ka iya wasu abubuwa daga ciki. Abin da ka iya daga ciki, ka nemi sani mai Ƙur'ani yake gaya maka. Har wani ke cewa wa man qara alqur'ana fa ka'annama khataba ar-rahmana bil kalimi. Wanda ya kanta alqur'ani ka ce yayi wa Ubangiji magana da kalma. Wanda Qur'ani magana Allah ce. In kanta Qur'ani kamar kai wa Allah magana ne. Bisa lalle mutum ya karatun Alqur'ani, ka san ko me kake faɗa, ka haddace surori guda 10, to Allah kalli kada koma lahira baka san fasara ɗaya ba. Allah kalli. Tunda in kace dole sai ya sani guda 10, babu hujja a bisa dole sai ya sani gaba kida. To amma sabai da suke yi, in suka kanta aya ɗaya sai sun haddace, sannan su yi aiki da ita, sannan su ƙaro. To in ka karanta Qur'ani gaba ki ɗaya, ka samu damar sanin sa gaba ki ɗaya, to kayi abin da ake so. Sannan ka kare shi, zabba an ka kare Alqur'ani, kar ka bar a cusa masa cushe, kar ka bar masu aibanta shi su aibanta shi, duk inda kake ka kare shi. Shine nasiha Qur'ani. Wani ya bata Alqur'ani, kare shi. Idan wani ya kuskure, gyara. Liman ya manta a cikin sallah ko yana karanta ya kuskure, gyara masa billati hi ahsan, da hikima. To na kana nasiha Qur'ani kenan. Sannan ka girmama shi, ka ji nauyinsa a zuciyarka. Sannan ya kasance abokinka. Ka dage ka zama ahlul Qur'an, ma abocin Qur'ani, ɗan gidan Alqur'ani. Saboda ɗan gidan Alqur'ani wane ne su? Ahlullahi wa khasatu. To idan mutum ya wannan, insha Allah ya yi wa Qur'ani nasiha. Wali rasulihi, sannan ayi nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin nasiha gare shi, kai imani Allah ya aiko shi daga wajen Allah, shine mafificin halitta, shine cikamakin annabawa, babu irinsa, shine Khalilur Rahman. Allah ya bashi abin da bai ba wa sharan annabawa. Sannan idan ya umarce ka kai abin da ya hana ka guje masa. Sannan ka gazgata shi tun abin da ya ambata, duk abin da ya gaya maka Allah ne ya gaya masa. Saboda me? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sannan ka kare mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A kul kana nan a taba ma'aiki sallan baka wani abu ba. Ka kare haibarsa, ka kare mutuncinsa, ka kare danginsa, ka kare shari'arsa, ka kare sunnarsa sallallahu alaihi wasallam. Ka yi nasiha, ka so shi a zuciyarka, ka bi sunnarsa, abin da ya kawo ka aikata. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Lalle kana son Allah da gaske, to lalle ka bi ma'ayin sallah. Biyayyarsa an sa mana ita umarni ta wajibi. Kai bibiyarsa da bin tsarinsa shine addini. Wa in tuti'uhu tahtadu, in kuka bi shi za ku shirya, in ka kauce masa ka bata. Qul ati'u Allah wa ati'u rasul. To idan mutum ya bi wannan tsari, Yayi nasihance na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan wasu malamai suke cewa daga cikin nasiha ga ma'aiki sallam, duk abin da Annabi sallam baya so kar ka aikata. Ba abu na ɗabi'a ba, akwai abu na ɗabi'a na sallam baya so. Annabi sallam baya son tafannuwa. Muku a wannan zamani lokacin da ake muran nan, Annabi sallam baya son albasa, baya son warin su. Yake su khabithatain, mugaye masu mugayen wari. To yanzu kuwa idan malam hancin ka ya zube, malam mura ta kama ka, ka samu waɗan mai tsiri aka yanka maka albasa, sai ka ji garar ido ya buɗe, kana numfashi daidai malam. Irin wata cutar nan ta sanyi malam, pneumonia mai kama da corona, kana numfashi fur fur fur. Ka samu kyakkyawar tafannuwa aka maka wani haɗin farfesu da kayan yaji, haba. Ko ka samu kafa sa kafar rago, nan da nan zaka buɗe malam, mura ta tafi. Allah ƙara mana. To an sallan baya son wannan. An sallan baya cin damo. Yanzu ka samu mafarauci ko wanda yake wani guri yana cin damo. An san damo ma kuwa? Ko san damo? Allah ya dariya. An sallan baya cin damo. Yana zaune aka kawo damo, suka biyan wuli suna zaune. An sallan yake ci. Sai ce ya Rasulullah, haramun ne? Ce a'a. Ce raina baya so. Ko kuma mutanen garinsa ba sa ci. Bai saba ba. Sabai suka ci a gabansa, bai hana ba. Ya halta a ci damo. To amma abin da sallan baya so na shari'a, na addini, baya so a taɓa Ubangiji, baya so a wulaƙanta Allah, baya so a wulaƙanta addini, baya so a wulaƙanta ibada, baya so a wulaƙanta musulunci. Duk abin da Allah ke girmamawa, an sallan yana girmama shi. To kai ma ka girmama abin da suke girmama. To dan kai wannan, insha Allah kai nasiha ga ma'aikin sallam. Sannan wala immatil muslimin, a immatil muslimin, shugabannin, suka ce shugabannin musulmi yana da ma'ana guda biyu, dukkaninsu ya hau. Wani suka ce a imma jam'u imam, ko al'imama ƙudwa kenan. Inni ja'iluka lin-nasi imama, ay qudwatan. To nan qudwa, abin da za ka za a kwaikwaya. So ake koya a wajen su malamai da shugabanni, ana koyon ayyuka a jikinsu. To dan muka ɗauki na farko cewa a imma shugabanni ake nufi, ta ƙaƙa za ka yi shugaba nasiha? Dukkanin muna da shugabanni. A gidanmu akwai head, shugaban gida. A unguwanmu akwai shugaban unguwa. A garinmu akwai shugabanni. A garinmu akwai shugabanni. To za a kai musu nasiha? Abu na farko, nasiha ga shugaba, mukamin da Allah ya bashi, ya mai hira, muna magana kana hira, kuma wata ran kai za ka zo na kan kujerar nan, kuma ka zo masallaci, mala'iku suna cewa ya Allah, wani dan wani yana karatu yana hira, ko ba su faɗa ba? Mukamin da Allah ya ba shugaba, karka shure shi, karka hantare shi. Mulki na waye? Na Allah ne. Qul illahumma malikal mulk, shine mamallakin mulki, yake bada mulki. To bai kamata shugaban ka ce mulkin nan ba daidai bane. Sannan ka yada ayyukansa na alkhairi, ka suturta al'aurarsa. To wani zai ce, ah, ya za ka suturta al'aurar shugaba bacin ya saba Allah ko ya yi ba daidai ba? Abinda ake nufi ba sabo ba, wani abu na kunya wanda bai dace a sani ba. To da shi shugaba ba masumi bane, ba mala'ika bane, ba annabi bane, yana zunubi. To abin da yake zai kawo tasgaro, ya kawo matsala a cikin tsarin mulkinsa, sai ka rufa masa asiri. Abin da kuma ake buƙatar kai masa nasiha, to kai ka je kai masa nasiha, shine wajibi na farko. Wajibi na biyu, baka iya ba, sai ka samu wanda yake na kusa da shi zai iya gaya masa, sai kai masa nasiha da Allah ya gaya shugaba ne yana kaza yana kaza, yana ganin ya kauce tsarin shari'a, ka fita. Amma ba kan mimbari ba, ba online ba, ba social media ba, ba gidan rediyo ba, gidan jama'a ba. In kai wannan, ka ci namansa, ka giba da shi. Amma babu laifi ka faɗi laifin, irin laifin, ka ce ba kyau, Allah ya hana. Idan mutum ya wannan, babu laifi. To amma idan kai ka dinga wayo, ka dinga wayo har aka gane shi kake, kai ka jawo, ka daidai yake da ka ci mai, ka ci namansa cikin jama'a. To a yaushe ne limami zai yi Abin da yake ba daidai ba, za ka masa khuruji, za ka ce abin da yake ba daidai ba. Asalam ya ba mu guidelines, dokoki wanda sai ka samu wannan sannan za ka ce abin da liman kake ba daidai ba. Ko da ka samu shugaba musulmi yana shan giya, ka masa biyayya a bisa biyayya Allah. Ko da ka samu shugaba yana cin hakkin mutane, ya musu rusau, ya ruguza gidansu, ya kore su, ya ƙwace, in ya ce maka ka bi Allah, ka bi Allah, tsarin ƙasa ka bi shi. A ina ne zaka masa kuruji? An san ce illa an tarau, hadisi Muslim, har sai kun gani, ka gani da idanka, ko ka samu yaƙini tabbas haka ne, ba hearsay ba, ba jita-jita ba. Illa an tarau, sai kun gani. Me za ku gani? Kufuran bawahan, kafirci ɓaro-ɓaro, kafirci ƙarara, kafirci a bayyane. Yana bauta gunki, yana bauta giciye, yana bauta wa tsimbirbira ko wuta ko wani abu ko bishiya. To haka kafirci. Indakum fihi min Allah burhan, indakum fihi min Allah burhan, kuna da hujja a wajen Allah ce wannan abin da ya ba daidai ba ne. Shaɗai guda uku, in ba haka baka da iko kai khuruji. To shi ma khurujin a nan zaka iya, amma shin wajibi ne ko kuma jaiz? Malamai suka ce sai da me? Maslaha. Idan ya kasance zaka yi khuruji ka fita daga tsarin shugaba, ku ba ku cikin cokali ba, mutum 5,000, 10,000, shi kuma shugaba ya kawo sojojinsu guda nawa, miliyan 5 da makamai manya-manya, a kashe ku, haka wannan suicide kenan. To wannan khuruji bai halatta ba. Amma inda ya halatta, za ku samu nasara, adadinku ya kai nasu, kuna da abin kare kai ya kai nasu, ƙarfin ku ya fi nasu, to nan sai kai khuruji da za a samu maslaha. Amma duk abin da zaka ce zaka yi bore, zaka yi zanga-zanga, ba ku da yawa, idan an zo ku za a murƙushe ku, za a ji a kakkashe, to bai halatta ku fita ba. Yasa ba inda aka ce a musulunci ai muzahara, ba inda zaka samu a ai muzahara. An sanar mai taɓa muzahara, ai zanga-zanga, ai bore. Asalan bai bore ba. Shi kawai cewa qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu la antum abiduna ma a'budu wala ana abidu ma abudtu la antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Wannan ba muzahara bace. Yace musu qul huwallahu ahad Allahu samad, shikenan. Amma abu to ana shewa, ana ihu, ana bige-bige, ana fashe-fashe, duk ba tsare bai na musulunci. Duk da turasanci an baka right of speech, yanci na yin magana, kai abin da kake so, to amma wannan ba daidai ba ne. Da ma a ce za a yi shiru ne kawai a kewaya a gari ba motsi, kawai gum sululum, silent, shiru, amma an kewaye gari da jama'a, ba a ruguza bakin titi ba, a fasa kayan jama'a ba, ba a sace kayan kowa ba, kuma ba a ihu ba, a zagi kowa ba, kawai an buto dai an kewaya. To shi ma wannan din bai halatta saboda ba a taɓa samun irin wannan a cikin tsarin musulunci ba. To shi musulunci tun daga sama zuwa ƙasa shine musulunci. Rayuwa musulunci ce, shugabanci musulunci ne. To kada ka yi shugabanci sai a bisa tsarin yadda musulunci ya baka dama. Ka fito ka ce an maka bore, ba a maka daidai ba, ko za ka yi bore, shi ma musulunci me ya ce? To irin wannan malamai suka ce bai halatta ba. Sannan ɓangare na biyu, ɓangaren malamai, ya za a yi nasiha ga malami? Racin nasiha ga malami na farko, ka so shi dan Allah. In baka so shi baka iya ɗaukan karatu a wajensa ba. Za ga mutane da yawa malamin da kake so wajensa kake zuwa ka ɗauki karatu, wanda baka so ba ruwanka da shi. To lalle malamin da kake so ina riƙe shi, ka so shi dan Allah, ka so shi sosai dan Allah, sai kwashi ilimi. Za ka ga ɗalibanmu, ‘ya'yanmu suna karatu a makarantun boko, sai yaro kasa gane mathematics, kasa gane English, sai a ce me yasa ba ka gane shi? Yace shi malamin ne baya da tsafta misali, ko ya cika duka, ko baya dariya. Ba ruwanka da wannan, koyi karatun shine secret din. Akwai malamin da yake lecturer ne, rigarsa nan a keke zai zo, ko haƙorinsa kala-kala, da yellow da fari, da baya burushi sosai. To ya za a yi? Ko ga hula a karkace a haka, kawai ya zo a birkice malam. Wani karatu ya yi, ya kwana yana karatu da dare, calculations da wasu abubuwa, lokaci ya makara ya zo, ko abinci bai ci ba, za a gan shi a hargitse ya zo.
Riga daban, ai ciki daban. Ba ruwanka da shi, ɗauki abin da ya kawo maka. To lalle malamin ka kaso shi in kana son ɗaukan karatunsa. In ko baka son ɗaukan karatunsa, to in baka so shi ba ka ɗauki karatunsa ba, ba ka san albarka. Sannan daga cikin nasiha ga malam, kare mutuncinsa, kare hakkinsa, duk wani abin da yake zai ɗaukaka alherinsa ka kare shi. Sannan yaɗa iliminsa. Da ga malamanmu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi, Ahmad bin Hanbal, duk ɗalibansu sun yaɗa iliminsu. Inda ɗaliban sun ɓoye ilimin, ba za a san iliminsu ba, amma saboda suna da wanda suke son su, sai suke yaɗa iliminsu. Ko kuma a nan za ka ga garin haka ne, malaman da kake so su kake sharing. In kana going kana duba wayarka, kaga wani malami bai maka ba, sai birrin sai ka wuce. Malamin da kake so ko baka ji me ya faɗa ba, ai wane ne pip sai ka shi. To haka dan adam yake. To tabbas malamin addini lallai ka kare mutuncinsa, ka share ɗin iliminsa. To dan ka samu ko malam ya kuskure, ya za a yi? Na'am, dole daga cikin nasiha gare shi ka gyara shi. Ba ka gyara shi da ka gyara kaza ba, ka gyare kaza kenan, ba irin wannan ba. Ka gyara shi da hikima da girmamawa. Suka ce ka zo masa da sigar tambaya. In ba ka iya ba, kana ganin girmansa da haibarsa, sa wani ya tambayar ta sigar tambaya, ko kuma sa wani abokinsa ya tambaye shi me hukuncin yin kaza. Aga wani limami, babban malami, wandonsa ya shige irin sawu. Shi ya karanta hadisin ya sharhi akai, amma wandonsa ya shige irin sawu, ba sau ɗaya ba sau biyu ba. To kana so ka gyara shi, ce malam Allah ya hana sa wando mai ya wuce irin sawu. Haka baka hikima ba. Shi yasa za ga ilimin baya albarka. In kana so ilimin kai albarka, lalle ka girma malami, sai Allah baka ilimi mai albarka, ilimin da zai kai aljanna. Saboda ba rayuwarka bace ta addini kullum, ƙarshen ka shine husnul aqiba. Mun karanta a nan, sai ga ɗayan ku yana aiki aiki ina aljanna, shine sallah, shine qiyamul layl, shine karanta alqur'ani, shine sadaka, shine aikin haji, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira fasbiqu alaihi alkitab. Sai kan ce shaura zira'i ɗaya mutuwa ta zo masa, kiltafi ya riga shi, sai aiki aiki ɗayan wuta sai shiga ciki. Duk iliminsa, ha iliminsa bai masa amfani ba, saboda zuciyarsa ba ta da kyau. Kuma sai ga wani yana ta aiki mara kyau mara kyau, ai zuciyarsa mai kyau, gaskiya kenan bai samu, sai Allah ya sa ya dace saboda kyawun zuciyarsa. To yasa mutum ya hankali da ganin cewa ni ina kan gaskiya, a'a ba ita bace, ƙarshen ka ya yake, za ka cika da kalmar shahada ko ba ka cika da kalmar shahada ba? Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. To lallai malami idan ya kuskure, a sami hikimar da za a yi a gyara masa. Za a ce ud'u ila sabilika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Idan kuma abin ya kai mujadala, wajadilhum billati hiya ahsan. Wannan shine tsari mai kyau. Daga cikin bayani game da wannan, mana ce wa ammatihim, da kuma shauran jama'a, wasu suka ce gama garin mutane, laymen, ordinary people, mutanen gari. To mutanen garin nan an ce ammatihim, shauran jama'a, ya hada da suwa? Ya hada da iyaye, ya hada da ƴan uwa, ya hada da abokai, ya hada da ƴaƴa, ya hada da mata, kawunnai, baffannai, makwabta, wanda ma baka taɓa ganin sa baka gan shi a hanya. To duk wannan an ɗora maka mai akwai nasiha gare su, ko kowanne za ka yi masa nasiha irin wacce ta dace da shi. Kamar yadda mutum ba zai samu malaminsa ya ce zai ci gyaransa ba kai tsaye, haka bai kamata ya samu iyaye ya ci gyaransu ba. Iyaye ana so ka sami kalma da daɗa da hikima mafi kyau da respect mafi girma wajen ƙoƙarin nusar da su zuwa ga wani abu mafi alkhairi. A kulka ce nan ba daidai ba ne, a'a, dinga nuna, dinga karkatar da su zuwa ga abin mai kyau suna ganin sa. Ka abu kaza, ka abu kaza yana da kyau. Azumin Litinin da Alhamis ba, ka akwai falala. Ƙiyamul laili. Ai baba, in na kai kaman ka, na dinga ƙiyamul laili kenan. Kaga shikenan ka bashi idea cikin sauƙi, bai ce kana gyara masa ba ne. Yanzu baba, shekarar ka 60 ko? Ka ni insha Allah kaka na dinga ƙiyamul laili. Ƙiyamul laili. Sai gane to dan nan ashe so ke zira mun ra'ayi. To haka abokan iyaye su ma da hikima.
Kar ka ce ka tsofai tsofai da kai baka iya sallah ba ko baka iya alwala ba. Ya ce tun kan a haifi kakanka haka muke kayan mu. To bai taɓa ɗauka ba. Ya ce haka sai kasu kuma malam wane ma haka ya mutu ya bamu malam wane, kai kun waye kai? To shira minti 3 to na insha Allah. To haka a gurguje, wa ammatihim, kowa a bisa darajarsa gare ka za ka yi masa, za ka bashi nasiha matsayinsa. Ka wanke zuciyarka faraƙwal, ka nuna cewa ka fi son su akan yadda suke son ka, kana so shiga aljanna. To a kul ka nuna mutum bai iya ba gaba ki ɗaya, a kul ka ɗauki mutum ka kai shi wuta ka tsindama shi gaba ki ɗaya, bai taɓa imani ba. Wanda aljannan da wuta ta waye? Ta Allah ce. Wa ake da ita? Allah ne. Wa zai sa wani a ciki? Allah. Kai baka da iko malam, kai dan uwa baka da iko ka sa wani aljanna ko a wuta. Me ake so kai? Ka bi tafarkin annabi, ka ganar da jama'a, kuma da hikima da dabaru da mutuntawa da karramawa da ganin kima da ganin daraja. Ba ta da za a yi mutum ya ga baka ganin girmansa darajarsa ya ɗauki magana ka, bai taɓa ɗauka ba. Kana wulaƙanta shi, kana raina, ka mai da shi ba kowa ba, ka mai da shi kamar takalmi, sannan kai magana ya kalle ka, ba zai ji ba. To haka wannan hadisi a gurguje daga cikin abin da za mu iya ɗauka a ciki akwai fa'idoji da dama. Abu na farko, addinin nasiha. Addini gaba kiɗansa nasiha ce gaba kiɗa. Kamar yadda mutum zai samu zinariya ya tsabtace zinariya, cire datti, ya cire duwar watsu, cire ƙasa, ya wanke, cire datti, shine nasahtu dhahaba. To haka ake so ka ɗauki kalma mai daɗi mai kyau, ka sa mata turare, ka fesa mata, ka sa ta a jika mai kyau, ka miƙa mutum as a gift. Abu mafi tsada ita ce nasiha. Kan mutum ya kauce, ka dawo da shi ta hikima. To addini gaba ki nasiha ce. Abu na biyu, an sallam irin hikimarsa wajen bayani, sai sako magana a dunkule, sannan ya barbaza ta daga baya, sannan ya maimaita ta sau uku a wutar wayar don ya ja hankalin wanda yake buƙatar ja hankalinsa. Addini ɗan nasiha ne, addini ɗan nasiha ne, addini ɗan nasiha ne. Kaga wannan hanya ce mai kyau ta jawo hankali. Sannan sahabbai suna jajircewa wajen neman ilimi, sanin addini. Ta ce qulna liman, muka ce gawa. Ba tsaya addini nasiha ba ne. Ka san ina ka ce masa addini nasiha, ta ce na'am, ai na sani, na sani, ba ya buƙatar shari. Amma sahabbai suna kwaɗayin su san ilimi daga jama'a sallam. Sai su tambaye shi qulna liman, muka ce ga waye? Yace lillahi wal kitabihi wal rasulihi wal a'immatul muslimina wa ammatihi. Sannan wannan nasihar ta hada ta kowa da kowa. Za a yi wa Allah, za a wa littafi alqur'ani, za a ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine bibiyar su, bin abin da suka yi, bin abin da suka kawo, abin da suka ba da umarni a aikata, abin da suka hana a hannu, mu so su, mu kare su sai inda jinin ya dige saboda kare su. Sannan mai biyayya ga shugabannai, muddin shugaba bai zo da kafirci ba. Sannan mai biyayya ga malamai, mu so su, mu bi tsarin su, mu yada ilimin su da karatun su. Wanda wani wa'azinsa iyakacin nan ne, kai kuma zaka iya yaɗa ya kai can, to taimaka ka yaɗa ka can. To da in ka yaɗa kai ma ka samu lada irin nasa. Shi zama ya fara, amma kai ka samu lada irin nasa. Ta ma ka fi shi ladan, ko da shi ya ba kai kadai, kai kun ka ba mutane 100. Sannan kuma jama'a gari su ma a musu nasiha. Saboda nasiha tana kawo fahimtar juna, tana cire gaba, tana cire hasada, tana cire bakin rai, tana cire damuwa, tana gyara zamantakewa. Miji ya yi matarsa nasiha, mata ta yi wa mijinta nasiha, ‘ya'ya su yi wa babansu nasiha, baba ya ‘ya'yansa nasiha, duk abu ne mai kyau. Amma kowanne ka bashi girman sa wajen nasiha. Bai kamata mata ta ce kai mai gida ka cika wari, wari kake mai gida. Haka ai ba daidai ba ai. Kuma miji ya gaya matarsa cike da Allah kabba ki dufa so. Wannan ba daɗi, ba hikima a ciki. In ga matarsa kai, in ya ga matarsa tana da faso, me ya kamata yi? Ya so mata dutsen goge kaushi ko? Na'am. Shi ko miji yana wari, me ya kamata a yi? Ka mai gida ka ga wani turare da so maka, ka gani ba ka gaji, fefesa ka ji, fefesa masa. Bakin miji na wari, akwai mijin da bai damu da burushi ba. Shi da kawai ci abinci ya sa tuwo a baki.
Ya ci tuwo baya kurkure baki ya kwanta. Ya dawo ya ci goro, ya zo mata da shi baki da gaje da gaje, ba tsari. Me ya kamata ki so masa dan abin kanshin na baki. Haba mai gida, kai ma baka zama dan zamani ba ne. Yadda suke ɗin nan, ko yayi brush, kai ma ga naka mai gida, da Allah ka dinga za ka burge ni wallahi. Shikenan, cikin sauƙi nasiha. To balanta kuma addini, mai gida in ya dinga bacci baya tashi, ko kiyamul laili baya yi, sai azumi ya zo. A wannan shiga aljanna da wahala. Baya azumi sai azumi ya kiyo, wata 11 baya azumi. Wannan akwai hadari. Baya zikiri, baya salatin annabi, zai shiga aljanna kai tsaye? A to lallai da hikima wajen gaya masa, shi ma ya hikima wajen gaya mata. Wannan abu ne mai kyau insha Allah. Tai za mu tsaya nan, lokaci yayi. Inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi, in babu kuma sai mu dakata. طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.